A labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya su dakatar da shirin zanga-zanga. A kuma labaran za ku ji cewa Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin sabon albashi mafi ƙanƙanta. Daga ƙetare, Amurka ta gayyaci ɓangarorin yaƙin Sudan zuwa sabuwar tattaunawa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 24 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya daidai da 18 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar nan da kada su yi zanga-zangar nuna ɓacin rai da matsin rayuwa a wata mai zuwa, kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana. Da yake magana da manema labarai jim kaɗan bayan ganawa da shugaban ƙasa a jiya Talata. Ministan ya ce Tinubu ya buƙaci masu shirya zanga-zangar da su dakata tukunna. Zanga-zangar da wasu ke shiryawa domin nuna damuwarsu kan halin matsin rayuwa da 'yan ƙasar nan ke ciki na ci gaba da samun karɓuwa a shafukan sada zumunta, kuma suna sa ran gudanar da ita a farkon wata mai kamawa. Babban Sufeton ƙasar nan ya ce sun shirya tsaf domin tunkarar zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar nan ke shiryawa a wata mai zuwa. Yana mai cewa za mu kare masu zanga-zanga matuƙar dai ta lumana ce. Sai dai da yake magana bayan ganawa da manyan jami'an rundunar faɗin ƙasar nan, Kayode Egbetokun ya yi kira ga matasa da su haƙura da zanga-zangar saboda gwamnati na bakin ƙoƙarinta. Ya ƙara da cewa sun samu bayanan yadda wasu ke kiran matasa su kwaikwayi irin zanga-zangar da mutanen ƙasar Kenya suka yi, kwabo da kwabo, a ƙasar nan. Matasa dai na ci gaba da tattaunawa game da zanga-zangar da za a ranar 1 ga watan Agustan shekarar nan ta 2024, musamman a shafukan sada zumunta. Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin sauya dokar albashi mafi ƙanƙanta bayan shugaban ƙasa ya aika da buƙatar a jiya Talata. Majalisar ta amince da ƙudurin ne da ke neman tabbatar da ƙarin albashi mafi ƙanƙanta daga 30,000 zuwa 70,000 bayan tsallake karatu na biyu da na uku ba tare da ɓata lokaci ba. A makon da ya gabata ne ƙungiyoyin ƙwadago suka amince da tayin naira 70,000 bayan tattaunawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Rahotanni sun ce ƙudurin da shugaban ya aika wa majalisar ya ƙunshi har da buƙatar neman sauya shekarun ƙarin albashi daga shekara 5 zuwa 3. Kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na TCR. Daga ƙetare, Amurka ta gayyaci ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan don gudanar da wata tattaunawar tsagaita wuta, inda ta bayyana yawan mace-mace da wahalar da ake fuskanta a matsayin mummunan lamari. Saudiyya ce za ta karɓi baƙuncin ɓangare ɗaya na tattaunawar, kuma za a sake wata tattaunawa a ƙasar Switzerland a wata mai zuwa. Amurka na kira ga rundunar sojin Sudan da dakarun RSF da su fuskanci tattaunawa da kyakkyawan niyya da nufin ceton rayuka da dakatar da faɗan da ake gwabzawa da samar da hanyar da za a bi wajen cimma yarjejeniya mai ɗorewa. Wakilan Tarayyar Afirka da Masar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Majalisar Ɗinkin Duniya za su halarci tattaunawar a matsayin masu sa ido. Jami'an tsaro a Uganda sun kama gomman masu zanga-zangar da suka fita titunan ƙasar domin nuna damuwarsu game da cin hanci da rashawa duk da umarnin hana su. Lauyoyi a ƙasar sun ce an kama aƙalla mutane 60, ciki har da shahararrun 'yan jarida da jagororin zanga-zangar uku da aka gurfanar da su a gaban kuliya. A ƙarshen makon da ya gabata, shugaban ƙasar da ya mulki ƙasar kusan shekara 40 ya gargaɗi masu shirya zanga-zangar cewa ba su san wuta ba. 'Yan sandan kwantar da tarzoma sun mamaye titunan birnin Kampala, inda suka kakkafa shingen bincike, kuma wasu suka toshe hanyar zuwa majalisar dokokin ƙasar. Ƙasar Faransa ta buƙaci a saki hamɓararren shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum cikin gaggawa sannan ba tare da wani sharaɗi ba, wanda ya kwashe kimanin shekara guda a tsare tun bayan hamɓare shi ta hanyar juyin mulki. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce Bazoum yana tsare na tsawon shekara guda a wani mummunan yanayi. Faransa ta damu matuƙa dangane da ƙudurin ɗagewa Bazoum rigar kariya da fuskantar shari'a, wanda hakan ka iya ƙara lalata yanayin da yake ciki a tsare. A shekarar 2021 ne dai aka zaɓi Bazoum a matsayin shugaban jamhuriya ta Nijar, inda kuma a watan Yuni shekarar 2023 ne sojoji ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani suka yi masa juyin mulki. Mohamed Bazoum dai bai yi murabus ba, kuma har yanzu yana iƙirarin shi ne halastaccen shugaban ƙasar.
Ana dai zargin Mr. Bazoum ne, wanda yake tsare kuma aka hana ganin lauyoyinsa, da laifin barazana ga tsaron ƙasa da kuma cin amanar ƙasar. Gwamnatin soji ta Nijar dai ta nemi Faransa ta janye sojojinta daga ƙasar wanda suka kasance a jamhuriyar domin yaƙar ta'addanci a ƙarshen shekarar 2023. A watan Satumba ne kuma ake sa ran sojojin Amurka za su fice daga jamhuriyar. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya su dakatar da shirin zanga-zanga. A kuma labaran kun ji cewa Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin sabon albashi mafi ƙanƙanta. Daga ƙetare a labaran kun ji cewa Amurka ta gayyaci ɓangarorin yaƙin Sudan zuwa sabuwar tattaunawa. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok a kan TCR Hausa domin samun rahotanninmu da labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.